Assalamu alaikum ‘yan uwa, yanzu muke samun rasuwar Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda Allah ya masa cikawa ranar a daren Juma'an nan. Wallahi wallahi ‘yan uwa, ya isa kowa ya gane girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya gane girman Annabi kafin ya mutu. Yanzu da a ce kana da lamba wayar Dr. Idris ta lahira, sai ka kira shi a waya ka ce masa, "To ya malam, yanzu kana neman taimakon Annabi Muhammadu?" Da ka ji, wallahi sai ya ce maka, "Ai yanzu na fi kowa neman taimakon Annabi, yanzu na fi kowa buƙatar taimakon Annabi ma." Wallahi yan uwa, kowa ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya. Ah to ya Aba Jahal, ɓacin mutuwarsa wani yayi mafarki da shi, sai ya ce, "Aba Jahal, ya ka samu lahira?" Ya ce, "Wallahi lahira fa ba daɗi." Ya ce, "To amma aka yi na ga gefen kumatunka na dama yana sheƙi yana ƙiƙili?" Ya ce, "Wallahi duk ranar Litinin Allah yakan sa a ɗauke min azaba, sannan a bani wasu abubuwa in ci na daga gidan aljanna." Ya ce, "To me yasa ake maka haka?" Ya ce, "Saboda na yi murnar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi ranar da aka haife shi." Wallahi yan uwa, ya kamata kowa ya mutunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya nemi taimakonsa kafin ya mutu. Kowa ya mutunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ya nemi taimakonsa kafin ya mutu.